Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, da fatan ina muku fata alheri. Ina neman ai partagen wannan bidiyon, a yi liking, hakan yana sa bidiyo muka azo za ka yi sauran gani shi. Yau ma za ni magana akan wata ayar doka da aka son a ɗauka, wadda muka gani wasu SCCR sun fara hiddota. Doka wadda kamar yadda za ku ganin ga wadda aka rubuta, aka ce za a ɗauka 'ya'yan sojoji waɗanda suka mutu hilin daga, ko da ba su yi concours ba, za a ɗauka su aiki ba bisa ga sun yi jarabawa ba, ba su bisa ga sun shiga wata jarabawa ta gwadawa ko suna iya ko ba su iya ba. Kuma aka ce in dai sun cancanta. To a wannan wurin ni ina so in ba da na ra'ayi, tunda hilin shawara ne. Ba ni contre kin soji, wallahi billahi tallahi ina bayan sojoji 100%. Ban taɓa shiga contre kin sojoji ba, amma da nesa ake gudun dare. Wannan dokar idan aka ɗauke ta zuwa gaba za ta iya kawo ƙalubale da yawa. An ce 'ya'yan sojoji waɗanda suka mutu a kan ƙasa, waɗanda aka ɗauki rayukansu a kan ƙasa. Ku sani yau halin da Nijar take ciki, akwai mutane da yawa waɗanda suke mutuwa a kan ƙasa, ba soja ɗaya ba ne. Ana kan musoshi na makaranta ƙauye, wani wurin can wurin akan ƙasa na ta aikin ƙasa na je a halbe shi ya mutu can, shi ma akan ƙasa ya mutu. Za a ɗauki ɗan shi aiki. Za a ɗaukar likitoci a kai waɗanda ake kai wani ƙauye a isko su a kashe su. Har wanda Balle Perdu ya kashe, ina ganin ya mutu akan ƙasar shi. To a wannan wurin muke son mu ba da tamu shawara ta cewa wannan wurin tana son gyaran huska. Mu ba mu hana a ɗauki ɗiyan sojoji, nauyin ɗiyan sojoji ba. Duk soja wanda ya mutu hilin daga, gwamnati tana iya ɗaukar nauyin 'ya'yan shi. Duk wani avantage da za a yi masu, a yi masu. Duk wani avantage da ya kamata a yi, a yi masu. Amma zancen a ce za a ɗauka su aiki ba bisa ga sun yi jaraba ba in sun cancanta. To wurin magana cancantan ma wata magana ce. Kenan in za a ɗauka takan ɗaurowa za a bincika shi wannan ɗan ɗan wane ne, ɗan ɗan wane ne dabuwar. In dai an ce za a ɗauka su aiki, to ba a neman cancanta, babu neman cancanta. Duk soja wanda ya mutu akan ƙasa, in an ce za a ɗauka kuwa, duk wanda ya mutu akan ƙasa ya mutu akan ƙasa ne. Kenan in za a ɗauka ɗan nan nashi, a ɗauka yadda aka ɗauki ɗan kowa. Magana ta biyu kenan. Suwa waccan ta farkon suwa abu ne wanda ma bai kamata ba a bari kowane ɗan kowane ya yi concours. Soja da ka shiga soji ka sani ɗaya na biyu, duk wanda ta soji muna neman ubangijin Allah ya kare su, Allah ya sa duk inda suka shiga huce nasara. Amma kuma wannan wallahi ba na haɗi in ci zarafin sojoji ba, na ba da tawo shawara ne. In an ce za a yi haka nan, abun zai kawo kucece kucece, saboda kowa kun ka gani yau, duk wani wanda ka gani yana aiki a cikin ƙasa saboda ƙasa yake. Mutum nawa ke mutuwa a saboda ƙasar a wani waje? Ba soja ɗaya ba ne yau, har direbobi yau a lokacin da aka wannan abubuwa, har direbobi yau kusan ma'aikatan ƙasa ne. Direbobi dai yau suna cikin ma'aikatan ƙasa, saboda wani wuri yau direba ya ɗauki mota ya je can ya ɗauko kaya ya shigo su cikin ƙasa, wani haɗari da tare shi Allah ɗaya sani. Kenan abin da muke so ga wannan CCR, in sun kai wannan shawarar, ita ma gwamnati ta dibi wannan shawarar, tunda ba dole ta rama aka yi ba, shawara ce suka kawo. Ni a nau'inka a cikin tau shawara, ya kamata wannan zancen cewa a ɗoka ɗiyan sojoji aiki ba sama da sun ba saboda sun yi concours ba, wannan bai cancanta ba. A nau'inka bai cancanta ba. Kuma ba ni contre kin soji ko guda, wallahi ba ni contre kin kowa, amma kun san ma'aikatan waɗanda ke mutuwa akan ƙasa suna da yawa. Saboda haka ni wannan magana kenan abu ne wanda yake yana son a tsaya a yi tunani a kan shi, da masu ba da shawarar su CCR ɗin da gwamnati, a tsaya a yi tunani a gani. Allah Ubangiji ya tabbatar da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa Nigerian, ina so a yi partagen wannan bidiyon, a yi liking. Hakan yana sa duka bidiyo muka azo za ka yi saurin ganin shi. Wannan bidiyo ne na yau, bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci wanda nake so jama'a ya yaɗa mashi. Na farko, sako biyu ne gare ni yau. Sako guda na gaisuwa ce, babbar godiya ce zuwa ga Minista Abdullahi Saidu, ministan ɗin Commerce, bisa ga irin jan ƙoƙarin da ya kai. Sako na biyu za ni aika shi ne zuwa ga CCR. Minista Abdullahi Saidu, irin jan ƙoƙarin da ya kai yau, ina ganin ba ɓoye ba ne, ciwon ido ne ba ciwon ciki ba ne. Yana bakin ƙoƙarin shi na ya ga cewa ya ƙaddamar da alƙawalin da ya ɗauka ma gwamnati zai yi. Irin cancantar da gwamnati ta ga ta yi ta aza shi bisa wannan matsayi na commerce. Minista Abdullahi Saidu yana bakin ƙoƙarin shi na ga cewa ya sauke wannan nauyin, kuma wallahi muna yaba masa bisa ga irin ƙoƙarin da ya kai.
Amma sai dai har yanzu da sauran zomo kaba. Minista Abdullahi Saidu, mun gani kana ƙoƙari bakin gaskiya. Kowa ya sani wallahi, duk wanda ya san yanda tahiyar gwamnati take yau a halin da ake. Idan ka hito daga défense, wallahi na farko wanda zaka ba godiya, wanda zaka ganin ƙoƙarin shi, Minista Abdullahi Saidu ne, ministan kin commerce. Amma abin da yake akwai wasu matsaloli da ke ƙasa. Duk irin abubuwan da kuka sa a yi, to ku ƙara bincika ƙasan nan, waɗanda kuka sa su nan na ƙasa, wallahi ba su gayi da kyau. Wannan suminti da aka yi magana akan shi, yanzu aka hiddo suminti a garin Tawa. In ka diba ka ga yadda aka rabon sumintin nan, muna da témoignage da yawa waɗanda suka je sun letara suka ka témoignage da yawa bisa ga masu rubutun nan. Amma me abu ne wanda muna so dai a ce ku dai ku ƙara biyar soi ku gani kakana aka rubutun, wayanda kuka ce ai rubutun haka nan na aka yi, ko kuma akwai wata iri da ake yi ciki. Duk inda kuka sa irin wannan rabo, duk inda kuka sa irin wannan aikin, monsieur le ministre, ku ƙara sa mutane waɗanda kuka yarda da su, ko kuma ku yi zama da mutanen gari su ba ku mutane waɗanda suka yarda da su, waɗanda za a sawa rubutun nan. Wannan yana da amfani. Sai mu dawo akan saƙona na biyu. Saƙona na biyu shine wanda za ni aikawa ga CCR. Naji an ce suna zama première session. To za mu aika saƙo surtout zuwa ga Malam Hassan, Malam Hassan Akadi. Na san dai zaka ga wannan bidiyon na insha Allahu, kuma ina tsammanin zaka isa muna da shi a cikin wannan taro naku. Saƙon da gare ni wannan shine na ƙyan bara. Irin abubuwan da ƙyan bara gayi, shawara ce muke son ku mu basuwa ku sa cikin wannan session kin, yalla ko Allah ya sa gwamnati ta dibi wannan shawara a gani yalla ko za ta wani unhwani zuwa ga 'yan bara. Kun dai sani da cewa 'yan baran mu na Niger ba wai wani abu ne, matattar zuciya ce gare su, zuciyarsu ta riga ta mutu ne gaba ɗaya. To shawarar da gare mu ita ce, gwamnati ya kamata wannan shekara a ɗauki sabon decision akan 'yan baran nan. Kun dai gani da nan har ƙasashen Larabawa su ɓata ma Niger suna. Babu inda 'yan baran nan ba su zuwa, daga nan waɗannan ƙasashe namu hannun Larabawa. Ko ina an ga 'yan bara 'yan Niger ne, ko ina aka ga 'yan bara sai a ce 'yan Niger ne. To wannan abin yana mu da ciwo sosai. Amma shawarar da ke gare mu ita ce wadda muke so, yanda zuciyar nan tasu ta mutu, a ƙana za a yi a tadda musu ita. Duk waɗanda aka kamo, ko maza ne ko mata, kada a sake su. In suna da yara ƙanana tare da su, a kiraye uwayen yaran nan a ba su 'ya'yansu, yara waɗanda ba su kai 15 ba. Amma duk yaro wanda kai 15 tare da su ko wanda ya huce haka, kada a sake shi. A kai maza waje guda, a sa mata waje guda. Ba na ce a su zama kamar 'yan kwasa ba, amma ina son su zama kar haka ne. Gwamnati suna da wurin noma na gwamnati, a kai su. In mata ne za su iya noman salati ko kuma ko kwambitiyar, duk abin da za su iya noma na gandari, a kai su su noma. Ko da idan suka yi noman ne, abin da suka noman za a tara musu abin su daga baya a ba su a hidda su, sannan zuciyarsu ta dawo gare su. Amma ba yanda za a yi wa'annan in an sake su so 10, zuciya ta riga ta mutu gare su, dole sai sun koma wannan bara. Kenan kiran da gare mu ga gwamnati shine cikin wannan sabon session kin a hiddo wata doka akan yan baran nan wadda za ta maida masu zuciyarsu su koma ga aiki. Yau ba mu da abin da muka bugun gaba gare shi Nijar bancin noma. To a sa su maza na waje guda, mata na waje guda, kowane su yi noma rani. Ko da yaushe yanzu Nijar lokacin noma ne, ba wai sai an yi ruwa ne ba. Akwai wuraren rani inda ke da forage forage wanda aka noma na rani, a kai su a liƙe su, a hoke su, a tsare su nake nihi, a tsare su lokaci lokaci ana hito su su yi aiki su a maida su. Sai abin da sun ka noman nan ya kai sun girbe shi, sannan in ana so a haɗa kuɗin da suka tara a masu abin su a maida su gidajensu, sannan zuciyarsu ta dawo gare su. Ba mu da abin da muke bugun gaba da shi bancin noma. Wannan saƙon biyu su ne nake son isar da zuwa ga hukumomi na Niger da CCR kuma. Salamu alaikum.